Daɗi, wayo ni duniya daɗi, kaso mafi faɗi, 'yan bogi ne suke kauɗi. A ɓangaren gardi mun ɗau gyaɗa mafi riɗi, ƙudan zuma zaƙi, sunan raken iri kwalli, kashin bugun juna, ɗan koli ya riƙe kulli. Masu hawa hawa mun bar su can suna kauri.
Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara kenan, kamar yadda muke bayyana muku a cikin wannan channel ta mai albarka. Sai dai mai sauraro, kafin mu kai sama wannan sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rarara yau shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani. Idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing, kana ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka iya cewar samun labaran namu a koda yaushe. Babu shakka wannan sabuwar waƙa ta yi matuƙar jijjiga al'umma ƙwarai da gaske, sannan ta yi matuƙar bawa mamaki. Duk da cewa kowa ya san da cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara shine mutumin da ya fara zagin shugaban ƙasar Nijar na yanzu, wato Janar Abdulrahman Tiani, akan shugaban ƙasar da aka sauke, wato Bazoum, inda a halin yanzu kuma aka ji kuma ya gwangwaje da sabuwar waƙa wadda kuma yake yabansa. Sai dai da yawan mutane a cikin ƙasar Jamhuriyar ta Nijar ɗin suna ganin da cewa babu shakka fa duk da cewa Rara ya yi wannan waƙa, to bai zama lalle a ce an ji wannan waƙa ba, ko kuma a ce an so wannan waƙa da yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tiani, ba a halin yanzu. Masu sauraro, ku karkaɗe kunnen kuka na ku gyara zama domin sauraron wannan waƙa da muke ɗauke da ita a cikin wannan YouTube ta mai albarka. Sai dai mai sauraro, ina roƙonka da yin wannan ya kasance shine farkon shigowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da kada ka manta da dangwala mana alamar subscribing, kana ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Babu shakka magana da ake yi akan wannan sabuwar waƙa da cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, a halin yanzu fa babu ita wannan waƙa, ƙarya ce maganarta. Amma dai a halin yanzu mutane da yawa suna so shugaban ƙasar Nijar, babu shakka Rarara ya mai waƙa. Inda wasu da dama suke ganin da cewa Rarara ne mawaƙi guda ɗaya wanda arewacin Najeriya ya fice, ko kuma in ce shine sarki guda ɗaya wanda ake kira da sarkin mawaƙan ƙasar Hausa. Wanda kuma in dai waƙar siyasa kake, to babu shakka Rarara babanka ne. To a halin yanzu mutane da yawa suna so Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa, wato a 2026 nan da aka shiga. Sai dai kuma da yawan mutane suna ganin da cewa ko da a ce Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, bai zama lalle 'yan Nijar su ji wannan waƙa ko kuma su so wannan waƙa da ya mai ba. Duk da cewa kowa ya san Dauda Kahutu Rarara shine wanda ya fara yin waƙa ya zagi Janar Abdulrahman Tiani a farkon hawa mulkin sa da ya yi. Wanda babu shakka idan ba za ku manta ba, aƙalla ya yi waƙoƙi wajen guda biyu ko guda uku wanda ya yana zagin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tiani. Masu sauraro, ku biyo mu hakacin wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe domin jin yadda ta kasance da waƙar da ake cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tiani. Shin ya yi waƙar ne ko kuma bai yi ba? To babu shakka a halin yanzu batun maganar wannan waƙa da ake cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tiani, ƙarya ne, wannan waƙa ba a yi ta ba. Sai dai kuma da yawan mutane suna so Dauda Kahutu Rarara ɗin ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, wato Janar Abdulrahman Tiani. Kasance da wannan ciya ta mai albarka domin samun labarai dumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Babu shakka mutane da yawa suna ganin da cewa Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ɗaya ne tilo wanda idan yi wa mutum waƙa, to babu shakka ko da a ce zaɓe ya zo yi, in dai ya ma waƙa, to babu shakka sai ka ci, idan baka ci ba to wani iko ne na Ubangiji. Wanda kuma a halin yanzu mutane da dama suna danganta da hakan ɗin wata baiwa ce da shi ta musamman da yake da ita. Masu sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Shin me zaka yi cewa dangane da wannan maganar waƙa da ake cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Janar Abdulrahman Tiani, shugaban ƙasar Nijar? Shin kana so a yi wannan waƙa ko kuma baka so? Mu haɗa a comment section. Mun gode.